Ku yau kamar shekara 17 da ta wuce. Ku je ku samu wani lauya yana nan lecturer ne yanzu a Jami'ar Ahmadu Bello. Sunan shi Barista Jahun. Sai da ya faɗe ta a gabana a matsayin shi ɗan shi'a ne, yana suka Abubakar. Yana cewa Abubakar bai dace da shugabanci ba saboda matsoraci ne. Sai na ce Allahu Akbar. Shi kanshi sai da ya mamakin kabbarata. Ma'ana abubuwan da muke karanta game da 'yan shi'a yau ga wani gaba da gaba, bahaushe haihuwar uwa da uba yana tabbatarwa. To shine muka fara maganganu, muka fara maganganu, yayi nan in taro shi nan, yayi nan in taro shi, zai ce time constraint, nace a wai matsalar lokaci, nace a muna da lokaci daga nan har mu mutu. Mu ci gaba da tattauna. Ku je ku tambaye shi, ku ce mishi ya taba zama da Albani har gidana ya zo a muciya lokacin. Wai sun ji ina magana akan shi'a, wai suna ganin ban san shi'a ba. Nace ƙarya ne, ƙarya ne. In ka ce Albani bai ƙaunar shi'a dan kafirci ce, wannan da kanshi Albani ya sallama. Amma cewar Albani bai san shi'a ba, wannan ƙarya ne. Ina jin zan iya bugun ƙirji in ce yadda na san sunna haka na san shi'a. Saboda haka babu wata magana yau shekara fiye da 20 da na faɗi game da shi'a wadda ƙwaya ɗaya na janye ta saboda na gane cewa ƙarya nake ko kuskure. Saboda duk maganar da zan faɗi sai na tabbatar cewa ga littafinsu, ban taɓa hujja da littafin ahlus sunna in ɗauko magana in ce ‘yan shi'a sun ce kaza, in ce a duba littafi kaza na ahlus sunna. Duk maganar da ka ji na faɗi kaf akan ‘yan shi'a daga cikin littafansu ne. Tun lokacin littafansu ma ba a samun su a ƙasar nan jama'a, balle yanzu ga su nan ko ina an kaje suna shan yasu suna sayar da su. Ina fata an gane.